Da yardarsa da ƙudurinsa da taufiƙinsa ya mun taufiƙi ya kawo mu wannan rana.
Shirinmu na Goron Sallah, shirin da ya saba gayyato muku malaman da suka karantar da ku a watan Ramadana domin tattauna bukukuwan sallah da su. To muna tare da Dr. Ibrahim Abdallah. Malam, barka da zuwa wannan fili kuma barka da sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To alhamdulillah, idan masu kallo, kamar yadda kuka sani, a watan Ramadana mun kasance da wayannan maluma inda muka tattauna hukunce-hukunce na ibada, na mu'amala, musamman na ibadar azumi kanta. A yau za mu tattauna abin da ya shafi a wato wanda Bahaushe ke ce mare dangin goro ne sai da ruwa. Za mu duba wani abu wanda ba karantarwa ba a cikin rayuwar wayannan maluma. A mana idan na dawo gare ka, kasantuwar sallah ce, a kusan abin da za mu dan mai da hankali a kai bai wuce dan tattauna wani abu da ya shafi rayuwar ta neman ilimi da kuma rayuwar ku ta da'awa ba, domin ya zamanto abun koyi ga matasanmu masu tasowa. Wanda tambaya ta farko ga malam ita ce, ko malam zai iya tuna wani lokaci ya fara neman ilimi ko wani lokaci ya fara karatu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa al'umma barka da sallah, Umar duniya musulmai, na fatan Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana irin wannan ibada da muka yi da kuma wannan farin ciki da muka samu kanmu na waɗannan kwanuka masu alfarma na Idi. Da fatan dukan alkhairan da suke tattare da wannan kwanuka, wannan fatan Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da shi.
Amin.
Wani akasin haka kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, ya kare mu daga wannan annoba da muke ciki.
Amin.
Allah ka yaye wa al'umma su gabaki ɗaya, kuma kar Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan musiba.
Amin. Amin.
Muna cikin yanayi na sallah yanzu, wanda farin ciki, ranuka ne na farin ciki, kamar yadda ya inganta Allah sallallahu na faɗa, lokutan Idi ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin lillahi ta'ala.
Na'am. Mm.
Kwanuka ne na ci da sha da kuma ambatan Allah Maɗaukakin sarki.
Mm.
So shi sa yanzu alhamdulillah gashi muna shiri wanda duk yana da alaka da wannan saka nishaɗi haka da ɗan ƙara waiwaye da kuma ɗan samun ɗan dai hutu haka sararawa.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
Da Ramadan an ta shirye-shirye da suka shafi wannan, to kuma wani kwanukan nan dama sai a ɗan tafi wani no, shi karan kansa wannan nau'in hutun shi kansa ibada ne.
Mm. Gaskiya, na'am.
Kamar Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake ishara kan cewar murna da ake yi da farin ciki na ranar Idi ba al'ada ba ce ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kada mu ɗauke shi al'ada, ba al'adar mutane ba ce, al'ada a wannan addini ne.
Mm. Mm.
Kuma addinin Musulunci shine ba da dama a ɗan yi wannan, a ɗan sake ɗin na a wala a wataya, amma dai bisa wasu ƙa'idoji na addinin Musulunci.
Mm. Mm.
Akwai wasu dokoki da wasu iyakoki da bai kamata kuma a wuce su ba, saboda ana cikin farin ciki ko walwala da waɗannan kwanuka.
Mm.
Ina fata 'yan uwa za su kiyaye, ƙannanmu da kuma 'ya'ya duk za a kiyaye, kar ya kasance wannan kwanuka na murna ya kasance kuma mu sarka su da sabon Ubangiji.
Mm.
To sai kuma Allah sai ya disar da wannan murnar da wannan farin cikin da ya kamata a ce ta wanzu a cikin zukatanmu da makamantansu.
Gaskiya ne. Subhanallah. Mm.
So wannan dai kusan kamar wata mashiga ce na shiri da wannan.
Mm.
Malam, ka yi maganar akan fara karatu.
Fara karatu ko fara neman ilimi, na'am.
To fara karatu dai gaskiya in aka yi magana fara karatu yana da alaka da kusan tun lokacin mutum yana yaro kenan, ana matasa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Sun dai cikin 1980 wani abu haka aka fara gwagwarmayar neman ilimi.
Mm. Na'am.
Ana ka fara karatun primary school a wannan Khairul Bariya Islamiyya Primary School, Rijiyar Lemo, a cikin garin Kano.
Mm. Wace anguwa kenan malam? A cikin garin Kano. Na'am.
Wannan makaranta yana tsammani ita ce makaranta ta farko da aka fara yi mai irin wannan tsarin ta Ahlus Sunna a Kano.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Lokacin tun ana farkon gwagwarmaya ta tabbatar da sunna a wannan gari namu mai albarka.
Allah ya saka alheri.
So akwai yan uwa, alhamdulillah, wannan wanda ya asasa ta, Allah ji kansa ya gafarta masa, Malam Musa Husaini Madabo.
Na'am.
Sananne ne gaskiya sosai, ya ba da gudunmawa wurin yada addinin Musulunci, tafiyar sunna da kuma abubuwa dai na abin da ya shafi harkar ilimi da ilmantarwa. Shine asasa ta. Kuma alhamdulillah makarantar har yanzu tana nan tana ci gaba da wannan. Mun yi karatu da yawa daga cikin yan uwa wanda yanzu alhamdulillah kusan dukkansu Allah ya sanya albarka a rayuwarsu ta karatu. Suna nan, wasu ana ta jin su, ana ta faɗin gwagwarmaya tare, wa irin su dan uwa Dr. Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, ga Dr.
Na'am.
Mutallib Ahmad Triumph, limamin Triumph wanda ke Triumph, ga irin su Dr. Usman Sani Haruna.
Na'am.
Kai, suna nan dai birjik, masha Allah, inda suna nan.
Amma dai wasu ma sun zama likitocin karatu, daktoci.
Wasu ma Ƙwarai kuwa, yanzu kusan duk tare muka karatu, ajin mu ɗaya da tun primary aka taso ake ta gwagwarmaya, kuma gashi alhamdulillah Allah ya sanya albarka rayuwa.
Na'am, duk wa'annan da ka lissafa kaga. Na'am. Na'am.
Wasu kuma sun shiga harkar kasuwa, wasu sun zama wasu a harkar kasuwa, wasu sun shiga harkoki na abubuwa dai na rayuwa daga sanan kowa dai alhamdulillah rayuwarsa dai sai ka ce san barka.
Na'am.
So haka dai muka ta tafiya aka gama wannan.
To malam, kafin mu je mataki na gaba a wannan, ana da wani abun farin ciki ko wani abu da ya taɓa samun mutum wanda yake ganin ba zai iya manta shi ba a wa'annan shekaru na ƙuruciya ko na yarinta da aka yi wannan karatu?
Wato wani abin da ba zan taɓa manta da shi ba shine wasu ziyarori da aka ringa shirya mana a makaranta, wanda kuma suna ɗaya daga cikin dama abubuwan da ake so makaranta ta muhimmanta da su, wanda suke ce musu al'anshita Allah safiya. Su ne wasu nishaɗi da ake yi wanda ba na karatu ba, ba na aji ba. A lokacin ina ga a wannan karin aka taɓa ɗiban mu aka kai mu gidan TV na Kano, wanda ina ga bana manta wannan zakariyat ɗin.
Na'am. Na'am.
Yanzu gashi abu ne ya faru wajen sama da shekara 30 da wani abu. To amma har yanzu ne ina tuno wannan lokacin aka fara ɗiban mu ɗin nan, aka kai mu.
Aka kai ku.
Lokacin da aka kai mu sai da aka sa sharaɗi dole yara sai duk wanda zai shiga sai ya samu wani yanki na wani karatu da ake so tukunna, misali ya wannan Alkur'ani a hadithi da wani ya ja yara suka aka yi ta gogoriyo yadda za a wannan, aka zo aka yi select na yara waɗanda za su je din. So haka aka je gidan nan gaba ɗaya, kowa na ta mamaki, muna ta jin daɗi an ɗebe mu lokacin da mun tafi gidan TV.
To malam, kamar ziyara ce ta ku gani ku dawo ko kuma har shiri kun yi a
Ziyara ne aka yi, an yi shiri.
Na'am.
An yi shiri, an je an yi shiri da a lokacin nan fita gidan TV ba sha Allah sai ta kana yaro za ka yi ta ganin sai ga abu a da yau za a ce gashi ku ne kuke gidan TV da wannan.
Gaskiya ne. Tabbas.
So gaskiya wannan abun ya bar ɗalibai da yawa, ya sa musu farin ciki. Kuma wanda suke bayan mu cikin yaran kowa ya za ya ƙara zage dantse wurin ya ga yanzu shi ma bara ya ƙoƙari ko next shekara mai zuwa ko kuma wani lokacin da aka makaranta ta saka shi ma ya zamo ya shiga cikin wannan ɗin da zai yi.
Na'am. Gaskiya ne. To malamai da suka koyar da ku a wannan makaranta akwai wanda kake iya tuna su ko kuma wanda ma har yanzu suna nan da rai ana ganin su?
A sosai kuwa. Wasu akwai suna nan har yanzu nan, akwai yanzu cikin su akwai babban malamin mu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo.
Na'am.
Tun a nan na primary ya karantar da mu rarara ta har yanzu alhamdulillah ana nan muna ta yana ta gwagwarmaya harkokin da'awa wanda kusan ba inda ba san wannan ɗinsa ba yanzu.
Ya fara koyar. Na'am. Allah Na'am.
Na fata Allah mana sarki ya eh a ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Shi ba ma ƙasa Hausa ba, Allah ya albarkaci malam da baiwa ta rubutu da kuma yaruka daban-daban sosai.
Eh ƙasashe yanzu ai ya shiga, ba wai rajul wannan ba ne ba wai rajul ba ne iklimi, ya zama rajul alami gaskiya ta wannan ɗin.
Da haka malam sanannen malami ne a duniya. Babu wani gefen Gaskiya ne. Tabbas. Gaskiya ne.
Na fata Allah ya kara masa lafiya kuma ƙara kare mana shi, ya ƙara ilimi mai amfani da sauransu.
Amin, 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 amin. Amin ya rabbal alamin. To malam, in muka je gaba bayan wannan makaranta a gurguje, amma kafin nan a cikin abokanan da aka yi karatu a wannan makaranta akwai wanda har yanzu ba a gushe ba ana abokantaka tun irin yarinta?
Ai su ne yake ta zana maka su. Yanzu kaga Dr.
Na'am.
Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ana tare, ana ta wannan
Na'am. Gwagwarmayar rayuwa tare, na'am.
gwagwarmayar rayuwa tare da harkar da'awa da sauransu. Shi ga Dr. Abdulmutallib na tare, ga wannan Usman da nake faɗa, akwai Alhaji Hamza, Hamza Abubakar, ɗan gidan Malam Abubakar Kandahar.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ta Uthman Dakta. Na'am. Ɗan gidan Malam Abubakar, na'am.
To kaga shi ma yanzu alhamdulillah ya mun yi karatu da shi Nijar, kuma dai ya gama a Alhamdulillah zai shiga harka ta kasuwancin littattafai, dai da shi ma harkar da'awa ce ta wannan ɓangaren.
Ƙwarai da gaske, na'am.
Kuma Allah ya masa nasibi, ya masa buɗi sosai a kasuwar Kurmi.
Na'am.
Shi ma kaga dai ana tare ana ko jiya nan mun waya da shi Hamza, mun gaggaisa aka an yi abubuwa na sallah da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am. Abota ce tun ta primary school.
Tun primary har yanzu kusan har yanzu alhamdulillah ana tare, ana ci gaba da wannan, suna nan dai haka.
Yadda ka lissafo ta shekaru 30 ana tare. Na'am. To Allah ya saka rai. To malam, in muka ɗan wuce nan, wace makaranta kuma aka ƙare ta gabashin? An yi shekarun da ake har a gama primary, an yi ta canza makarantu.
Mun ga primary haka, sannan daga nan muka tafi wannan Ƙofar Islamic Secondary School wanda aka fi sani da Fuqara'u, haka dai ake ce mata, amma dai sunanta na yanka a lokacin mu Ƙofar Islamic Secondary School, haka ake gaya mata.
Na'am. Na'am. Ke ce mata. Eh. Na'am, ita ma cikin irin makarantun SIS ne na.
Eh, su ma nan wannan take nan Ƙofar Ruwa nan, makarantar Audu Ɗanbatta.
Na'am, na san ku. Eh, na'am.
Nan muka yi junior secondary school.
Daga junior kuma aka yi senior. Okay, junior secondary school.
Junior secondary school muka yi a lokacin nan.
Na'am.
Da muka yi akwai wannan jarabawar tafiya senior secondary school. A lokacin nan shine kuma daga nan sai muka fasu, amma dai duk tare su yan uwa su da Malam Rabiu da shi Malam Usman muna tare. Dr. Mutallib lokacin ya tafi Hadeja, Sa'is ATC Hadeja.
Na'am. Eh, SIS ne, ATC Hadejia.
So lokacin sai muka wannan, amma dai mu muna to kuma daga nan muka dora aka tafi SAS, School of Arabic Studies, wanda ake ce mata Ummu a ta SAS nan gaban gidan sarki.
Na'am. Ta Gwale ko ta ina? Nan. Okay, na'am, na wuce ta.
SAS sananna ce a nan, makaranta ce wadda masha Allah tana da tsohon tarihi sosai. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ɗin nan suka yi, manya-manyan alƙalai kusan na arewacin Najeriya tun da can kusan nan ce makarantar kusan da duk ta fitar da su da makamantansu.
Okay, na'am. Na'am.
So nan muka yi da yawa gama senior secondary school, alhamdulillah muka samu duk a jikin garin Kano yawwa mun samu.
Duk dai a cikin garin Kano malam, ba a fita ko ina ba. To malam, a ɗabi'ar ƙasar Hausa sau da yawa aka fara karatu zaka ga ana yin na aji kuma ana yin wani a gaban malamai, a wanda ya fi shahara da karatun zaure. A wannan lokacin an samu damar taɓa wani abu.
Karatun zaure a lokacin farkon lokacin secondary school, primary school ba wannan damar gaskiya.
Na'am.
So ba mu fara harkar zaure ba.
Na'am.
Lokacin da fara tunanin tafi harkar zaure sai lokacin da nake secondary school senior shi ma gaskiya.
Na'am.
So da a lokacin na dawowa muka taso daga zan yi makaranta biyu nake a lokacin. So zan tafi makarantar boko
Na'am. Da safe kenan.
da safe, da yamma mu taho wannan Khairul Bariya Islamiyya.
Wannan SIS. Na'am.
Haka haka muka ringa yi. So babu ne sai magana bacci kawai shiri da wannan.
Gaskiya ne.
So lokacin amma secondary school, tun da lokacin mutum ya samu nau'i na dan sararawa haka da wannan, ba wani ɗan stress da yawa.
Na'am. Na'am, to malam ina ganin mun fara samun waya, za dai mu dawo kan wannan batu na karatun zaure.
Na
Wa alaikum assalam, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Sallah ya gajiya. Sallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waye bugo waya kuma daga wani gari take kira? To kamar na ji Malam Hadis amma dai layin yana rawa, ko za a iya katsewa insha Allah a sake bugo mana idan layi yayi kyau za ku kasance da mu insha Allah. A na'am malam, mun yi magana akan karatun zaure sai kake magana kan.
yawwa. So da haka a lokacin sai bayan muna secondary school sai nake tunanin Asabar da Lahadi muka dawo daga makaranta.
Na'am.
So da abin da sa sai Asabar da Lahadi, so da ina secondary school misali ina SAS, idan na dawo mahaifina Allah ji kansa da rahama ya sa ni idan na dawo daga makaranta ba zaman gida nake ba, zan tafi kuma neman sana'a.
Amin. Sarki, na'am.
So yana ɗaya daga cikin tsarinsa gaskiya. Shi muna maganan ya kamata duk ana harkar karatu to kuma mutum ya samu wata sana'a da zai yauwa, don kar ya zamo kawai karatun madogararsa kawai shine magana ce ta magana da shi zaka ci abinci.
Yana yi.
So ya kamata a samu wata sana'ar hannu mutum ya ringa yi.
Tunani ne mai kyau gaskiya wannan malam.
Eh, so
To har yanzu dai mun sake samun waya, dakta, bari mu amsa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wani barka da karatu mala, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Maman Suleiman ce daga Kano.
To Maman Suleiman. Bismillah.
Lala malam, tambaya ta ita ce, kamar yanzu haka sai in an saki mace sai ta ce za ta zauna, na'am?
Maman Suleiman, ba shirin fatawa muke ba, muna shiri ne na barka da sallah. Za mu baki damar gaida mutum biyu. Sannan tambayar fatawa za a iya riƙe ta insha Allahu bayan mun gama shirye-shiryen sallah aka dawo shirye-shirye na kai tsaye.
Za mu sanar da ranakun da za a dinga fatawa da kuma lokacin da za a dinga yin ta.
Eh.
To sai mutum ya bugo ya yi tambaya insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To mun gode ƙwarai da gaske. Ya yi kyau. To Dakta, ka ce a lokacin an samu wata dama amma kuma ba dama gaba ɗaya ba.
Yawa to yawa sosai Asabar da Lahadi muke dan zuwa.
Mm. Karatun littattafai.
Na fara yawa wannan karatun littattafai, irin littattafanmu dai na zaure haka su muka aka fara.
Mm. Na'am. Mm. To Dakta, gaban wani malami ya fara?
Wanda dan uwan shi a nan gurin kaga wannan alkhairin ba zan manta shi Alhaji Hamza Abubakar ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Hamza.
Kamar shi ma ɗa ne ga su Dr. Sani da ka kira, tun ɗan yayan, ɗan babban yayan, ɗan yayansu ne.
Eh, ƙwarai ɗan yayansa ne, dan yawa dan Malam Abubakar ne, Malam Abubakar Rijiyar Lemo Kandahar.
Ƙwarai da gaske, na'am. Mm.
Shi gaskiya yana ɗaya daga cikin lokacin ya damu da wannan majal ɗin sosai na harkar luga na karatun zaure.
Na'am. Mm.
So lokacin nan ya ringa wannan, yana zuwa can haka yana koyo irin waɗannan abubuwa na karatuttuka na luga.
Mm. Yakan je nesa kenan ko a shiga da cikin anguwa dai, cikin Rijiyar Lemo ake, na'am.
So a nan cikin wani su ɗan Duraidu, su Daliya, lokacin nan duk a lokacin yawa su ɗan yawa ba ki da malami a ƙauye ba da sauransu.
Na'am. Mm. Ta ɗan Nasiru Bawa malami a ƙauye. Su ashari yawo tirya. Na'am.
So wannan kenan. Sannan kuma a karatu na ilimi misali na wannan, kaga a lokacin akwai shi malamin Sheikh Dr.
Mm.
Muhammad Sani, mukan je gida haka yakan dan nuna ma yawa muna dan wannan ɗinsa.
Na'am. Mm. Saurari karatuttuka. Na'am.
Bayan wannan mukan fito ana wade wannan gwagwarmayar.
Mm.
Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, akwai darasi da ya ware wasu ɗalibai wanda ake yin sa a nan Usman bin Affan.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi ba darasin wannan ba ne, kamar karatun ne kusan na zaure na littattafai da yake ɗora mana ake yi da ne yan uwa nan
Mm. Na'am. Banda karatu da ake yi da lasifika a tara jama'a, akwai wasu keɓaɓɓun ɗalibai da ake yi.
a ban da shi akwai ko yawo, akwai wanda ya ware a lokacin nan, lokacin haka nan da jimawa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Zan magana da nake maka yanzu kusan magana ta haura wajen shekara 20 da wani abu.
Na'am.
So ake ta fama dai irin waɗannan ta nan ana taro na can da can, tun da abu zai yiwu karatun aji shi kaɗai ba zai iya taimakawa mutum kusan ya yi wannan ɗin ba, dole sai ya haɗa da irin waɗannan, shine zai ɗan samu wani abun da ya samu na harkar ilimi da sauransu.
An ƙwarai. A ina, ƙwarai da gaske. Sosai. Mm. Daman suna cewa na ajin kamar makulli, mabuɗi ake ba mutum.
Makullin ai ba ma kama ba ne, mabuɗin ne gaskiya, na mabuɗin ne.
Eh, nawa sai. Na'am.
So da haka nan gurin gaskiya ina kira ga ɗalibai yan uwana, musamman ƙannanmu da suke taso yanzu, gaskiya su ba wannan ɓangaren muhimmanci.
Na'am. Mm. Na'am.
Yanzu alhamdulillah musamman garin Kano, ko in ce arewacin Najeriya, yanzu Allah ya albarkace mu da ɗaliban ilimi sosai masu ƙwari wanda sun yi karatuttuka, alhamdulillah an dawo yanzu ana zaune a gida.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Na gaskiya kar su haramta wa kawunansu irin waɗannan majalis. In ma malami bai buɗe ba, a samu gungun wasu ɗalibai masu ƙwazo su je su same shi ya buɗe musu.
Gaskiya ne. Na'am.
Don ta nan gaskiya ake samun karatuttuka gaskiya masu ƙwari sosai wanda za su taimaki mutum, wanda za su gina shi kuma su haskaka masa harkar neman karatunsa da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. To malam, muna da wata waya, bari mu amsa.
So wannan shi na
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum salam malam, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da fatan kayi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To kana da wanda zaka gaisar a cikin shirinmu na goron sallah ko kuma?
Eh, ina da su kuma sannan malam yana bara bayani baya faɗan shekarar da ya yi firamare da shekarar da ya gama secondary school.
Na'am. To shikenan insha Allah.
To da inda hali malam ya dinga ɗan gyarawa.
To to daga wani gari kake kira tukunna?
Sannan zan mika saƙon gaisuwar sallah ta zuwa ga
Daga wani gari kake kira kuma ya sunanka?
matata. Hello?
Daga wani gari kake kira kuma ya sunanka?
Ina kira daga nan Kano, unguwa uku, Taron local government.
Daga unguwa uku. Na'am. To bismillah. Bismillah, ci gaba da saƙon gaisuwarka.
Ina gaida mahaifiyata da yayyuna da ‘ya'yana kuma da matata da fatan sun yi wannan lafiya.
Insha Allah za mu fara ambata shekaru. To yayi kyau. To ana da wanda za a gaisa a wajen Kano?
Ya Kano ina gaida babban malamin mu Dr. Abdulkadir Ismail da na'ibin shi Dr.
Na'am.
Aminu Ismail da sauran abokanai da muke gudanar da harka su Malam Mustapha da Malam Gali da Malam Awal.
Na'am.
Duka ina musu fata alheri da fatan sun yi sallah lafiya.
Da fatan sun yi sallah lafiya. Na'am. To yayi insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To za a iya aje wayar. Na'am. A malam, idan muka dawo, wace shekara aka kammala karatu a SAS?
secondary school SS mun fita 1994.
Mm. Na'am.
1994 muka 1994 muna gamawa, muka ɗan zauna ɗan jira haka na result ya fito.
1994. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Muna ga ƙarshen dai 1994 ɗin zuwa farkon 95 result ya fito, sai kuma muka Samu labari ta hanyar yan uwa Professor Khalid Abubakar, Khalid Abdullah, yana nan yanzu, kusan shine DBC na Umar Musa Yar'adua yanzu, da Dr.
Mm. University, na'am.
Abubakar Magaji, yan uwa ne.
Mm.
Masha Allah. Akwai wani yana ɗaya daga cikin alkhairin su waɗannan bayan Allah, akwai zama da suke shiryawa kusan duk la'asar ko duk ran Alhamis bayan la'asar suke wannan zama, ko Alhamis da wata rana, na manta wace rana ce, tunda abin yana da wajen shekara 20 da wani abu haka.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Ko Litinin ko na'am. Mm.
A can gidansu a Ramin Tifa,
Na'am.
tun suna can, tun kafin su yi aure, suna dan zama, tun alhamdulillah suna da wannan soyayya ga harkar abin da shafi larabci da harkar irin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Za a dan zauna haka a yamma da su da abokan sannan a zo a kawo wani salon adabi kamar yadda haka ake wani ɗinsa, za a zo a jami'ar musulunci ta Nijar sai.
Kamar wani ɗan club haka. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
So an dawo an dan samu dan wata matsala haka, makarantar ya ja aka dan rufe ta, suka sallami ɗalibai zuwa wani lokaci.
Mm.
To a cikin wannan lokacin sai ya kasance ina cikin wanda suke halarta wannan majalis ɗin nasu da suke yi.
Mm.
To a lokacin muna cikin dai ana tattauna haka ake ta maganar Nijar ɗin, kawai sai muka fara tunanin lalle ya kamata mu je Nijar.
Mm.
So a lokacin muka zo muke tattauna da yan uwa su shi Malam Mahar Rabiu, Dr. Rabiu da su Malam Usman, da akwai Dr. Tijjani Abdulkadir, yanzu yana Malaysia, dan wajejen nan gidan zu ne.
Mm. Na'am.
Duk tare abokanmu ne wanda muka yi SAS da su, wasu suna unguwanmu, wasu kuma dai haka an haɗu a can gurin harkar aƙida.
Mm. Na'am. Mm. Su Sa'id Ahmad Kura ko wanda zai zama kuna gaban su la'alla cikin yana ba.
A Sayyid Ahmad Kura ai suna, Sayyid Ahmad Kura ina level 3 suka zo jami'a, amma dai har yanzu muna tare da shi.
Na'am. Suka zo, na'am, lalle. Mm. Na'am.
Dan uwa ne yana da ƙoƙari sosai, yanzu kusan yana Katsina, yanzu ya koma Gusau.
Gaskiya ne. Gusau ƙwarai da gaske tabbas.
Yana wannan. So a lokacin sai muka fara tunanin cewa ya kamata mu je.
Gwada ce ya za a yi aje Nijar ɗin nan karatu.
Muka zo muka ta tattauna abubuwa haka dai. So lokacin nan dai muka yanke za mu je, za a yi interview, tunda tsarin su interview ne, kamar cikin September ne suke.
A nan garin ka za a zo amma ko kuma sai ka je can?
A can za ka tafi, a zo a zamanin mu can ake tafiya, Niyami ake zuwa.
Na'am. Na'am.
So cikin September ne normally suke yi tun a lokacin.
Mm.
So muka dai saka niyyar za mu yi, su yan uwa Allah saka musu alkhairi, shi Professor Khalid da shi da Dr.
Na'am. Mm.
Abubakar Magaji dai muka ta wannan, suka ba mu guidance. Yau da dan uwa Dr. Mustapha Hassan dan Guguwa, yana Bacirawa, shine mai makarantar Manarul Huda Islamiyya.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
So dai duk da su wannan yan uwa haka dai suka yi ta dora mu akan ga yadda za suka ɗibi takardun mu aka tafi aka yi tawaye,
Mm.
suka gaya mana gana da za a jaraba, muka shirya.
Na'am.
Muka tafi da ni da su ma Rabiu, su Malam Usman da su Tijjani Abdulkadir, haka dai majmu'a ne na yan uwa muka tafi Niyami, muka je yin interview.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To Allah taimake muka je muka yi interview, muka samu karatu.
Allah.
Kamar da aka ɗauke mu, jami'ar tana da wani tsari, su suke ba mutum minha, scholarship kenan.
Mm. Mm. Mhm. Scholarship na karatu.
Amma a lokacin mu da muka je wannan shekarar, masu neman sun yi yawa
Mhm.
daga dukkan kusan ƙasashen Afirka da suke zuwa, sai suka datse wasu, sun sa wata criteria sai ka cika ta.
Na'am. Mm.
Wanda suka cika su na farko sai suka ce to su wannan za su ba su minha cikakkiya,
Mm. Cikakken scholarship ba Mm.
cikakken scholarship.
Da wajen zama kenan da abinci da komai.
Yau wanda ya ƙunshi gurin zama, hostel na jami'a za a baka, da gurin wannan da abinci, sannan kuma duk wata za a baka akwai ɗan kuɗin kashewa da za a baka.
Mm. Ticket ɗin. Mm. Na'am.
To suka zo sai aka ce to yanzu na biyun da suke biyo bayan su, su kuma za a ba su, za a biya musu rabin wannan scholarship din za a ba su.
Mm. Za a biya musu kuɗin karatu. Ok. Na'am.
Misali idan ana ba da jaka sefa, franc sefa, ana ba da franc sefa 30, jaka 30, to su za a ba su 15.
Mm. To su za a ba su jaka 15. Na'am.
Na ukun sai aka ce to kuma ga waɗannan sun ci,
Mhm.
amma me babu damar da, saboda dama jami'ar ai kamar kusan kuɗaɗe ne da wasu ta'awunar Islami, yauwa waɗannan ƙungiyoyin na wannan ɗan musulunci na duwar ƙasashen Laraba suke haɗawa suke bayarwa.
Ta'awun Islami da ake ko? Mm. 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 Na'am.
So badi yana musu yawa, nauye-nauye, tunda abinci ne gaskiya suke bayarwa mai kyau.
Gaskiya.
Tsarin karatun jami'ar Sai yana da har yanzu yana da ƙwarinsa.
Sannan lokacin ma aikin biyu ne, bayan ita ana da irin ta a Uganda.
Ga Uganda, abubuwa duk yawa to na ga abubuwa da suke yawa, to abun ya musu yawa.
Duk kusan wannan taimakon ne. Sannan ana kai taimakon a mulkin certificate da sauransu dai. Mm.
So sai aka ce to waɗannan su kuma gashi sun ci jaraba, amma babu damar da za a iya wannan ɗinsu, ba iya tallafa musu.
Mhm. Tallafa musu da komai.
Suna kallon siyasar a lokacin, siyasar ƙasashe da ake kamar mu Najeriya, kaga suna ɗaukar mu ƙasa ce take da arziki.
Mm. Mm.
Bisa gaskiya a lokacin waɗanda aka ba cikakkiyar scholarship a cikin mu a 'yan Najeriya suna da ƙaranci da yawa.
Mm. Mm. Ganin cewa iyayen yara za su iya biya musu.
Kai haka har haɗin ganin cewa ai yawa suna ga za su iya, sai suka fi concentrating a irin francophone countries ɗin nan, su Mali, su Chad, Cote d'Ivoire, Guinea Conakry, Burkina, irin waɗannan ƙasashen.
Eh. Mm. Mm. Eh, Cote d'Ivoire, Burkina Faso, na'am. Mm. Na'am.
So su ko ƙasashen da ake ga cewar suna tsananin buƙatar in ba a su samu scholarship ɗin ba, sadly zai wahala su iya yin karatu.
Mm. Sannan kamar ma za a ce yawan masu karantar da addini la'alla ba lalle ba ne ya kai adadin na Najeriya da Nijar ita ƙasar Hausa lokacin a.
Yau a babu ai Najeriya ai ko ai ta Najeriya ai uwa ce ba da maba ba da ma ai shakundun ce ita komai, alhamdulillah.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya. Gaskiya ne.
Komai in ka je ko a jami'ar da kaga duk ga ƙasashen nan suna da yawa, to amma ka tare su kaga ɗaliban Najeriya da suke zuwa kuma sai ka sannan na biyu kuma duk da hakan ɗaliban da suka yi fice a jami'ar kusan ai
Na'am. Mm. Na'am. Najeriya ne.
yawa, ai Najeriya Allah ya mana baiwa gaskiya, sai dai mu ƙara gode Allah.
Gaskiya ne. To malam, bari mu ƙara amsa waya kuma sai mu zo a gurguje saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV, barka da shigowa shirin Goron Sallah.
Assalamu alaikum. Na?
Barka da shigowa shirin Goron Sallah na Africa TV.
To barka ka dai.
Na'am. Akwai waɗanda za a miƙa ma gaisuwar sallah?
Sunana Zainab Maman yan biyu daga Kaduna Sabon Gari Zaria.
Na'am Malama Zainab. Na'am.
Ina ma wannan gida fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara basira.
Amin, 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 amin.
Kuma ina wa malamai da sauran dukkan malamai barka da sallah, Allah Ubangiji ya sa mun dace.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kuma ya mana jagora.
Amin, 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 amin.
Allah ya kawar mana da wannan annoba da muke ciki da kunci da muke ciki a nan jihar Kaduna.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Mun gode da wannan du'a'i. Akwai wasu daga cikin 'yan uwa ko abokanai ko ƙawaye da kike son a gabatar ma da saƙon barka da sallah?
Yawa to, na farko ina gaida mai gidana Alhaji Shaban Abubakar, sarkin Sabon Garin Zaria, da sauran abokanan zamana da yara na baki ɗaya da iyaye gaba ɗaya na Kwarbai gaba ɗaya su.
Na'am. Da fatan yayi sallah lafiya. Na'am.
Allah ya sa an yi sallah lafiya.
Da fatan
Allah kuma ya sa dace.
duk sun yi sallah lafiya. Amin ya rabbal alamina. To mun gode. Sai mun sake haɗuwa a wani shirin Malama Zainab Maman yan biyu.
Wato, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To yayi kyau insha Allah, mun gode sosai. A akarmakallahu, idan muka dawo a gurguje duba da yanayin lokaci.
Yawa to muka je aka samu alhamdulillah dai muka samu muka shiga, amma a lokacin nan kusan mu muka ɗauki kanmu nauyin kanmu shekara ɗaya.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Dama akwai suna da wannan tsarin shi suke ce masa intisab.
Eh, ƙwarai. Idan mutum ya ci gaba da mm.
Aka je yau in ka ci jarabawa za su baka scholarship.
Gaskiya ne. Na'am.
To shikenan muka samu alhamdulillah muka je muka yi wannan karatu na shekara.
Mm. Karatu na shekara. Mm.
Gaskiya a nan gun na gode wa yan uwa, ba zan gushe ba ina jan hankali, kuma ya kamata mu koyi wannan ɗabi'ar gaskiya.
Na'am.
Rago ɗalibanmu na Najeriya da suke nan, irin taimakekeniyar gaskiya da suke wa ɗalibai masu irin wannan yanayin wanda su suke ɗaukar nauyin kansu, gaskiya abu ne da zai sa ranka ya fari sosai wallahi malam.
Mm. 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 Allah. Sannan malam, kafin nan a ya kamata a ce kun ɗan kwatantawa mai kallo cewa in aka ce Sai wani waje ne mai tafiya kilomita da ɗan dama, sannan waje ne mai kama da jeji.
Eh to ka
In an kwatanta shi da cikin birnin Yamai.
yau to kaga dai yanzu yau to ni kaga ne yau to kaga dai Niamey dama dai aka ce ma Niamey tun daga nan zaka ga a lokacin kaga hanyoyi ma duk ba su yi kyau ba ai.
Ɗan intisabi ina ake aje shi? Gaskiya ne.
Da asuba mun sha lokacin za mu tafi nan malam, sallar subahi a tashar kuka muke yin ta.
Na'am.
So a lokacin mu samu motar STA ɗin nan, Sokoto Transport Authority, ita muke bi saboda ta dan fi dan sauƙi haka.
Mota number one. Na'am. Mm. Mm.
Kusan sai an yi ana tafiyar nan ko a kai bayan azahar haka in kun yi sauri kenan.
Wai. Mm.
Sai mota ce katuwa zungureriyar nan ta jama'a, wani ana tafiya wani zai ce a tsaya, wani can a tsaya can, wani a yi.
Na'am. Mm. La haula. Eh.
So daga nan kuka je daga Sokoto kuma za mu je mu hau mota kuma zuwa Illela,
Illela, na'am.
boda kenan.
Mm.
Daga Illela mu hau mu shiga mu tafi mu tsallaka Konni, wanda da Konni kuma za mu je mu jira, sannan kuma mu je mu hau mota daga Konni zuwa Niamey.
Wani na'am. Wai lalle.
Shi ma kuma da haka dai tafiya ce, in ka tafi tun safe to ku ba za ku isa Niamey ba sai cikin dare.
Gaskiya ne.
Galibi kashe gari da asuba muke shiga Niamey.
Na'am, dama abin da nake so in ce mala anan, a mai kallo ya san in aka ce Saye ɗin kamar ba cikin garin ne ba ne in ka zo cikin birni ka gama.
A ba Daga Niamey kuma zuwa Sayi tafiyar kilomita 50 ce zuwa inda makarantar take.
Yawwa, na'am. Yawwa. To anan Take, yawwa.
Amma garin Sayi ɗin da shi dama gari ne mai tsohon tarihi, tunda gari ne wanda Shehu Jibri mai zauna, malamin Sheikh Usman Dan Fodiyo.
Malamin Sheikh
Ai shine dalilin sai suka kai makarantar can yankinsa. To shi kuma daga makarantar tamu zuwa garin Saye ɗin shi kuma kilomita 5 ne. Da kan kada tafiyar daga Niamey zuwa can gun tafiyar kilomita 55, amma zuwa kuma makaranta daga Niamey kilomita 50 ne.
Sannan bisa ɗabi'a daman wani lokaci akan ɗan ɗabi jami'a ta kasance jeji.
E, jaji ce.
Har gari ya zo da ɗalibai.
A daji dan daga bakin in aka ajiye ka daga bakin kwalta kafin ka shiga, ai akalla insha Allah za ka yi tafiyar kilomita 2 zuwa 2.5 ko kilomita 3 Kafin ka shiga.
Shiga cikin jami'a.
Kungurumin daji ne nan, kana shiga haka za ka yi ta, sai dai kawai za ka fahimci cewar makaranta ce, saboda musamman a da a lokacin mu dai yanzu an mata gate an gyara ta. Amma mu a da can gurin ai ba ma magana gate ɗin. Kawai daji ne za ka yanka kawai ka shiga.
Ka shiga, na'am.
Sai dai kai ta ganin ɗalibai a lokacin nan ana ta karatu cikin daji, ta nan za ka fahimci cewar ka shigo yanzu fa wani fagen daga yanzu.
Ka riga ka Waɗanda kace suna karatu na shekarar farko, musamman wanda ake cewa su ɗauki nauyin kansu. A wannan hostel ɗin ake iya ba su waje su kama haya, ko wasu sai sun nemi?
A ai yadda abin yake wato shine nake gaya maka, su yan uwa wanda suke karatu gaskiya akwai wani tsari na haɗin kai na taimakekeniya da ake, musamman su ga manyan mu wanda suke yawa Kusan su ne da guidance ɗin mu gaskiya, irin su shi Professor Khalid Abubakar, su Malam Abubakar Magaji, Dr.
Yawwa. Sun kai aji huɗu, sun kai aji uku, na'am.
Abubakar Magaji, su Dr. Mustapha, su Dr. Rabi Sa'ad, manyan dai waɗanda suke suna wannan. So gaskiya akwai wannan haɗin kai, ana zuwa ɗalibai waɗanda suke da full scholarship, akwai bon. Dama babban matsalar ɗalibi a makarantar nan cin abinci ne.
Gaskiya ne. Amma malam, kusan duka rayuwar jami'o'in da muka yi, wannan ita ce manyan manyan matsaloli.
Yawwa, cin abinci. To wallahi abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki, haka za a je a tattaro, tunda ɗalibai dama siyan kati ticket na abinci ake, yana da sauƙi. Jami'a akwai wani ɗan tallafi da take bayarwa a abincin shi karan kansa. Abinci ne mai kyau za a baka safe, rana, dare. Safe shayi ne da kwai da biredi da wannan zaka sha su kullum. Da rana abinci ne za a ko dai shinkafa da faduka da nama ko jollof ta taliya ko kuskus ko akwai wannan chips Irish.
Jollof Eh, dankalin turawa.
Dankalin turawa. Wannan da ranar da ake so, wasu ɗaliban ma gudowa suke daga aji a zuwa kama layi. So dankalin turawa ina ga duk ran Talata ake yin sa, koma ran Alhamis ake yin shi. Shi da rana ake yin sa. Dankalin turawa ne za a yi shi.
Sai an dafa a soya koya ake?
Eh, a so ai soya shi, soya shi ake. A shi ai da yake ai kaga chips, dankalin turawa a lokacin ai yana da dan wannan ɗinsa, kuma da miyar wannan ake sa.
Kifin gwangwani.
A'a, miya ce jan miya sosai da nama. Da haka abinci ne wanda yake kuma ka san shi da dankali irin wani za a zuba maka shi, za a zuba shi da yawa, wanda in ka ci shi nan har dare kana shan ruwa.
Gaskiya ne.
So abinci ne wanda kusan gaskiya ba a lokacin da zaka zo ga ana rigimar shiga layi da ɗalibai sai irin wannan To wannan bon din ake tarawa, taxin majuna suke kai ya wannan wani sai kaga ya cire, ya je ya siyo na sati ɗaya ƙari, ya biya full safa, rana, dare, sai ya kawo ya ce ga donation ɗinsa.
Gaskiya ne, na'am.
Wancan shi ma haka, wancan na kwana 3, wannan na kwana 2, wannan na kwana 1, wannan na kwana kaza.
Wato hikimar jami'a na ba su kuɗi su masu full scholarship, in sun tashi sayan wannan abun su saya a cikin kuɗin.
A cikin kuɗin sai Ya ƙwarai ku, ai kuɗin yana da ɗan wannan gaskiya, tun da gani a lokacin da mutum zai yi hidimarsa, ya ci abinci, ya yi yan abubuwansa na ya sai littattafai, ya yi wankinsa, ya ɗan sai littafi.
Kuma su samu ragowar kuɗin.
Kuma za ganin wani zuma aka tashi dawowa hutu, za ga ya ɗan riko yan wasu canji da zai ɗan siyo ɗan dabino, yar madara mai kaurin nan, Bel Hollandia, su lahada a lokacin tun ana zamanin lahada.
Kwarai da gaske.
Zai dan siyo ta yi tsaraba haka, su dan cikui da sauransu, ya dan taho da shi.
Na'am.
To waɗannan gaskiya wannan tsarin da suke tsakani da Allah, wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake kira ya kamata a ce har yanzu ana samar da irinsa. Dan da yawa in suka tara wannan, za zo a ga yanzu ɗalibai nawa ne suke intisabi, suke ɗaukar nauyin kansu. So aka ga adadin nasu, sai a zo sai a zauna sai a rarraba musu wannan katin ticket ɗin abinci. So sai ka gani kusan wala kana harkar dai kusan abinci dai tsakani da Allah Tafi ƙarfinsa.
Ko ka je da kuɗin ka lada da sai ka kashe shi a wannan ɓangaren abinci, sai dai sauran.
Yawwa, ya danganta ne wani kana son kuma ƙari haka, tunda kaga abin da za a baka, kaga ba kai sharaɗin cewar sai an baka shi cikakke.
Mm. Mm. Sai kaza sai mai na'am.
Za dai a baka wanda zai raka ka dai. In kana dan wani abunka a gefe ko wani dan garin kwakin ka, tunda duk muna tafiya da shi.
Gaskiya ne. Na'am, da wani ɗan ƙanzo haka dai ɗan na'am.
Eh, garin kwaki su ƙwarai kwa kanzon shi kansa aka gyara shi
Assalamu alaikum.
Na'am.
ta kama duk za ana wannan ɗinsa.
To malam mun ƙara samu waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam, malam, ya wurin ku?
Lafiya kalau, barka da shigowa shirin goron sallah.
Yawa, barkan mu dai, a ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai inda zaki isar mana saƙon gaisuwa a cikin.
Muna yi wa malamai da dukkan ma'aikatan gurin ku barka da sallah, Allah maimaita mana.
Amin Allah.
Amin, amin ya rabbal alamin. Mun gode mu ma sosai da wannan.
Allah ya sa an yi sa'a, kuma muna jin daɗin kallon shi dai.
Na'am, to muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Ya biya ku da gidan aljanna.
Amin Allah.
Amin, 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 amin. Za mu baki damar isar da saƙon gaisuwa ga 'yan uwa da dangi da sauran abokan arziki.
Madalla.
Bismillah.
To na gode, ina gaishe da iyayena da suke garin Potiskum.
Na'am, da fatan sun yi sallah lafiya.
Yawwa, amin, Allah kuma ya sa. Ina gaida sauran ƴan uwa musulmin duniya dukka a faɗin duniya.
Tamam, to mun gode ƙwarai.
Fatan Allah ya yi mana wannan annoba da take damu.
Amin, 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 amin.
Amin Allah.
Allah mai da malam gida lafiya, mun gode.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To mun gode sosai. A malam, bayan wannan abu da kake kira cewa har yanzu ya kamata ɗalibai su dinga yin shi, kenan wannan za mu iya to mu jima da yawa, za mu iya cewa darasi ne ake samu na idan aka tsinci kai a inda ba gida ba, a ƙara samun shakuwa da haɗin kai da
To sai an
Wannan kusan dama gaskiya ɗabi'ar ma irin wannan zaman dama kenan.
taimakekeniya ga juna.
Duk lokacin da kuka yi nisa da gida, to kuma ƙara wani haɗin kai kuke, ƙara ƙaunar juna da tausaya wa juna da makamantansu.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan dai kusan shine ɗabi'a gaskiya da yake da.
Mm. Na'am. To malam, lokacin da ake intisabi zaman cikin jami'a ne ko kuma zaman cikin
Yau wato kaga wannan galibi a jami'a intisabi abin da dama suke cewa shine kai zaka ɗauki nauyin kanka.
Don haka har wajen zama
Sakan da waya har gurin zama ya shiga ciki. Sai dai kuma alhamdulillah akwai abin da su ɗalibai suke shine irin zaman squatting ɗin nan.
Na'am. Mm. Eh, na'am.
Za ga tunda kowa da gadon shi, gado ne mai kyau da komai ga banɗaki ga to galibi su manyan da kansu sai aka ga wannan sai su rarraba ɗaliban.
Eh. A duba ɗakin ne bai cika ba a ƙara musu. Na'am. Wane ka je ka ɗau zauna ɗakin wane.
Eh, wane kai, tunda yawanci abin da yake kai mu dama makaranta a lokacin farkon jarabawa ce za yi.
Mm. Na'am.
Ka'idar intisabi za a baka ne ɗalibi ne kai cikakken ɗalibi, to amma baka da gurin zama saboda jami'a ba ta iya wannan ba, badi ya mata yawa.
Mm. Mm. Mm.
So sai a karɓi curriculum din, karatukan duk da ake mukarara ga karɓe su, sai a ce ka taho gida ka zo ka zauna ka yi ta karatun ka haka.
Na'am.
Dab da za a jarabawa ya rage saura sati ɗaya ko sati 2, sai ka tafi can.
Sai Mm. Na'am.
So za ka je can za ka komai da sunanka da lambar ka da komai a sai ɗalibi kana ciki. So kawai to ana zuwa aka yi wannan dama duk ɗaliban da suka zo, su shugabannin ɗalibai a lokacin za su yi wannan, eh wane ɗalibi kaza ya zo daga gari kaza.
Mm. Mm.
Haka sai a je a yi liyazin, to shi ke to abin da za a kai shi ɗakin wani.
Ya je, na'am.
Shi kuma ya je ɗan gefen tsakanin gado da gado ɗin na haka dai ka ɗan yi squatting nan ka ɗan
Mm. Mm. Malam, da terminology mu na Sudan muna ce mai tsuntsu shi wannan ɗalibin. Ni na yi tsuntsu ina gana a ɗaki sun kai huɗu.
sun yi ta ba zara.
Hostel ne ake da guda huɗu, ɗaya ɗan Fodiyo, ɗaya Nijar, ɗaya Darussalam, ɗaya kuma Mahadi.
Na dai.
To ina jin saboda gata in aka bani a nan sai in je, in aka bani har inda na je ina da gado da dola. Amma rayuwa ce ita ma mai daɗi kuma da abubuwan tunawa.
A ai wala akwai experience sosai wannan rayuwar malam, wallahi har yanzu tana ɗaya daga cikin abin da na tuno ta.
Gaskiya ne. Allahu akbar. To amma kamar wannan abin yana sa mutum ya dage da karatu, ganin cewa ga wasu ba dangin iya ba na baba, amma sun tsaya suna son su ga sai ka kai wani abu a rayuwa.
Zikariyat ne sosai wanda wallahi to kaga na farko dai wannan zai kara akwai shi ɗin gaskiya.
Na'am.
Dole ma ka ga to kai ya kamata ka yi wa kanka faɗa da tunanin ka zauna ka yi karatu.
Na'am. Mm. Gaskiya.
Na farko ka baro iyayenka, musamman ni lokacin da na tafi ina ga ƙananan shekaru na tafi.
Mm.
Na bana haka na tafi gida lokacin da na fita ina kuka.
Allah sarki, za a rabu da mahaifiya, za a rabu da iyaye.
Zan tafi, eh mahaifiya tana kuka.
Dole.
Shi mai gidan Allah ji kansa shi to ka san maza shi ana ce a ƙyale shi, to ai neman karatu ne kawai dai yayi addu'a dai yin fata alheri sa albarka ya juya wasa kawai kuma ita kuma da yanzu kaza yanzu haka dan kare dan yawo kana dan ƙaramin kai zaka tafi kaza kaza yanzu Niger, eh ai ba ma Niger ina ji a lokacin ana jin sanda ana ganin kamar wani yawa farfaganda haka an dan babbata Yanayin gurin haka da sauransu, ana gani kawai wahala ce tsaba, to kuma ba haka ba ne ba gaskiya.
A maza akwai juriya da na'am. Sarki na'am. Da ma akwai wata kaka mace kusa malam ai da sai abin ya baka mamaki. Eh. Kuma ma ƙasar waje ba wai eh Allah sarki na'am. Da farfaganda da sauransu ma dai da eh na'am. Mm. Sai mutum ya je sai ya Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai da muka je, muka duk ba haka ba ne ba wallahi. So lokacin nan da haka muka tafi, ga ƙarancin shekaru, ga waye, na ga to mutum ya bar gida irin wannan yanayi.
Mm. Na'am.
To kawai abin da ya fi masa shine kawai gaskiya ya tsaya ya zage, kawai ya tsaya ya karatunsa.
Na'am. To malam, ana cewa minti 3.
Kuma nan ga irin gudunmawa da ake ta ganin cewar yan uwa suna bayarwa.
Na'am.
To haka dai muka yi ta karatu, alhamdulillah muka gama wannan shekara muka ci jarabawa.
Na'am. Mm.
To shekara mai zuwa dama automatically wanda ya ci jarabawa za a ba shi scholarship.
Na'am. Na'am.
To muna shekara mai zuwa, alhamdulillah, sunan mai fito cikin wanda muka samu scholarship.
Za a ba su. Na'am.
So haka muka ci gaba ɓangaren shari'a da wannan harkar kimiyyar shari'a da kuma harkar da addinin musulunci, tsangaya ta addinin musulunci da shari'a, kullatin shari'a da rasatul islamiyya.
Doka. Ok, da kuma ilimin shari'a, masha Allah. Na'am. To malam, wace shekara aka?
So muka yi gama. Na gama 1999.
Na'am. 99.
1999 na gama. Ina gamawa mun tsaya mun karɓi certificate. To muna jira, akwai dan kuɗin transport da aka gama ɗalibai suka fita.
Mm. Mm.
Tsarin makaranta suna da irin wannan ada, ban san yanzu ba.
Na'am.
Za a dan ba ku dan wani kuɗi haka, badalin muwasalat haka suke gaya mishi, dan transport, saboda wanda suke nesa nesa, kuma ga kaya an tara, tunda ka zo kayi shekara 4 guri, ka tara littattafai, ga abubuwa irin wannan.
Na'am. Mm. Shekara, gaskiya.
To jami'a sai take dan tallafa ɗalibai da irin wannan, za su suka gama sun karɓi certificate ɗinsu, za su dawo gida gaba ɗaya.
Mm. Na'am. Mm.
To sai to na zauna ina wannan jiran, da kwana 3 na karɓi certificate ɗina, muna jiran jibi gata za mu tafi, sai aka kawo min bisharar cewa na samu admission a jami'ar musulunci ta Madina bayan na gama wancan digiri ɗin a shari'a.
Mm. Ta Madina. Na'am. Mm. Na'am.
Dama alhamdulillah tun ana dawowa hutu a nan gurin kuma nan ana ta yau ana ta fafutuka haka, malaman da suke zuwa daura daga jami'ar musulunci ta Madina, na jajje na yi daura, na yi interview sosai nan cikin yan uwa mashayikh da suke wannan suna iya suna bibiya sosai yan uwa da suke kamar Dr.
Mm. Aka yi ta process ɗin. Mm. Mm. Na'am. Ta ba suna wa mutum bibiya su ga ga takardun wane ya kai. Mm.
Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah saka masa alkhairi.
Amin.
Sheikh Jafar Mahmud Adam ya wannan sosai, ya ba da gudunmawa shi ma sosai.
Na'am. Mm.
Shi ya bani bana shi ya bani taskiya da hannunsa ya zauna ya rubuta.
Na'am. Mm.
Muka je aka yi ta follow up.
Ina sarki.
Dr. Sani ya rubuta takarda ma ya tafi Maiduguri.
Mm.
Maiduguri ne ya amma ya bar takarda da sallahu cewar idan na dawo in tafi in je gurin masu interview, ya yi musu magana cewar akwai ɗalibinsa zai zo, gashi gashi gashi.
Na'am. Mm. Na'am.
So ga waɗannan yan malamanmu na Allah saka musu alkhairi.
Na'am.
Sheikh Jafar ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya dubi bayansa, ya sa aljanna firdaus ita ce makomarsa.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin amin.
Shi kuma dakta yana nan da rai, muna fata Allah wani sarki ya ƙara masa lafiya ya kuma sanya wa rayuwarsa albarka.
Amin ya rabbal alamin. Mm. Amin.
Hidimta wa addini da ɗaliban ilimi da ake ta yi har yanzu, muna fata Allah wani sarki ya sanya ya naunaya mizaninsa ya kuma ƙara shiga cikin lamarinsa.
Mm. Amin. Amin ya rabbal alamin.
To
Malam, a nan to da aka je jami'a ta biyu, an tunda can ma digiri aka samu, an canza yanayin abin Mm.
lokacin da muka je jami'ar Madina, su kasan tsarinsu daban ne.
Ba kai za ka yanka.
A'a, ba ma wannan ba, ai su ba sa yarda da wani in dai ba a cikin within ƙasar su kai karatu ba, shi na su baka damar kai masters.
Na'am. Mm. Okay, na'am.
Amma in dai ka je daga wata ƙasa da wani digirin, to sai dai ka ajiye wancan kai nasu sabo.
Mm.
In kana so ko baka so, to sai dai ka da garin ku.
Mm. Sai dai ka dawo. Ka ce yanzu malam gaba aka fara ci da har aka fara buɗe damar masters a shekarun baya baya, amma su ma ba kowace jami'a ba.
Eh, shi ma ba kowace jami'a ba ce ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, ba kamar jami'at Malik Abdulaziz suna dan ɗauka.
Ina jin ko da na tariyar ce ina jin ko take ɗauka ko da Jidda da kuma Riyadh.
A Jidda ita ce Malik Abdulaziz.
Mm.
Riyadh akwai diploma da zaka je kai, postgraduate diploma, kamar jami'at Malik Saud.
Na'am. Mm. Khalid Malik Khalid Saud ne ko? Na'am.
Malik Saud suna diploma ta shekara ɗaya.
Mm.
So daga nan kuma PGD, daga nan sannan sai kuma ka shiga ka fara masters in ka baka dama.
PGD, na'am. Mm. Ka fara masters. To malam, wancan lokacin naku da kusan ba a buɗe wannan ƙofar ba.
Amma jami'ar islamiyya digiri ne za ka yi sabo.
Na'am.
So lokacin muka je dama tun a nan na san wannan tsarin, su mashayikh malaman mu sun gaya mana cewar ba wannan tsarin.
Sun sanar da. Mm.
So kuma a lokacin akwai dan uwa Dr. Rabiu, shi ya riga ni tafiya.
Na'am.
Dan muna Niger mun gama wannan, shi bai dawo ba sai ya samu admission sai ya wuce Madina.
Mm. Na'am.
So da haka tunda zai dawo hutu muna tare ana ta wannan duk tsare-tsaren kusan duk na sassan sa haka tare nan ɓangaren sa, tun za a zo a ta zama ana hira ana tattauna irin waɗannan abubuwa.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So lokacin da na je dama na yi zero mind ɗina, ba magana wai wani masters degree ne fresh sabo kawai zaka saki.
Mm. Mm. Na'am.
Sai na shiga hadith, walatul hadith wa dirasatul islamiyya.
Mm. Na'am. Mm.
So alhamdulillah nan ma aka gama shekara 4 muka gama, kuma da Allah ya sa aka samu kyakkyawan sakamako.
Na'am. To alhamdulillah.
Daga nan kuma muka ɗora masters, Aka gama shi ma kuma aka samu kyakkyawan sakamako a gurguje kenan.
Na'am.
Sannan kuma ka samu na ɗora PhD shi ma muka gama.
Daman yin PhD.
Alhamdulillah na gama, muka dawo 2015, shekara ta 2015 kenan ko?
Na'am.
Muka gama gaba ki ɗaya, muka tattaro da iyali.
Aka dawo gida ƙasa.
Muka dawo gida. Na dawowa kuma aka zo aka yi service.
Na'am.
Sannan kuma yanzu alhamdulillah ina karantarwa a jami'ar BUK, Bayero University, eh, tsangayar addinin musulunci.
Na'am. Da take nan Kano. Lokaci ba wanda mun shiga ɓangaren da'awa ba, amma Afirka TV gidanku ne insha Allah wasu lokuta a wasu shirye-shirye za a zo a tattauna su insha Allah.
Eh, da'awa kuma wannan da shi alhamdulillah muna tare da ana tare da ƙungiyar Izala, muna ta fama dai ana ta faɗi tashi.
Na'am. Kamar ma malam ana da matsayi a cikin ƙungiyar abin da shafi ilimi.
Ni ne sakatare na abin da shafi harkar ilimi na ƙasa gabaki ɗaya, sakatare na directorate na education, ilimi da ilmantarwa na ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am. Alhamdulillah.
Da alhamdulillah dai ana ta ba da gudunmawa dai daidai gwargwado a nan faɗi tashi da sauransu.
To Allah ya saka da alheri malam, Allah ya saka da alheri.
Amin Allah.
Yawan masu kallo, Bahaushe ce laifin daɗi karewa, mun ɗauko hira kuma mai daɗi da tattauna da malam, saboda mun ce yau sallah ce ba karatu zan yi shi yasa mun baiwa masu ma neman fatawa dama ko masu yin tambaya dama shigowa domin yin tambaya ba. Insha Allah idan muka sake haɗuwa da malam a wani lokaci za a sake jin wasu abubuwa na tarihin rayuwarsu domin ya zama izina da kuma abin lura. A haka zalika kuma ya zamanto mun karu, ba kawai an yi idi an wuce ba, a mun tattauna abin da za mu karu. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV na sallah. Insha Allah gobe da misalin ƙarfe, gobe Laraba da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya da Niger, wanda ya daidai ƙarfe 4 agogon GMT da Ghana da Burkina Faso, za ku kasance da shirin yaranmu a sallah. Zuwa wannan lokaci nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.